Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu masu kallo, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha taku mai albarka a daidai wannan lokaci da ake ta kawo muku bukukuwa na sallah. Da fatan an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya karɓi ibadunmu da muka gabatar a shirin a cikin watan Ramadan. To ni masu kallo, kada dai ku manta, har yanzu dai muna cikin shirin bayan fage na shirin drama da muka kawo muku a watan Ramadan mai dogon zango, wanda kuma ci gabanta insha Allahu da an gama bukukuwan wannan sallar za mu ci gaba da kawo muku abin da ya saura har zuwa ƙarshe. To a yanzu haka muna tare da babban jarumi a cikin shirin Alhaki, wato Babar Kadawa, wanda muka kawo muku shi a jiya. A yau ma mun sake gayyato muku shi domin mu ƙarasa daga inda muka tsaya a jiya. To a Babar Kadawa, barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na bayan fage.
Barka ka dai jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Aka ce sallah mai yawan baya ko?
Haka ne.
Ta wuce ta bar wawa da bashi.
Haka ne. To Allah ya maimaita mana.
Ni ma dai haka na ji ana faɗi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Allah shi maimaita mana.
Amin, Allah ya karɓi ibadunmu.
Allah shi maimaita mana.
Amin. Yawwa, to duba da yanayin wannan shiri namu na Alhaki, ka zama ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa fitowa, wato leading character, kuma ka shiga ɓangarori daban-daban daban-daban, wanda dai ƙarshe labarin an tsaya ne a inda ka tafi Dubai.
Na'am.
Ka tafi Dubai, ka haɗa.
Ai dole in tafi Dubai. Dole in tafi Dubai. Tun kafin a zo ana duba na ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Ai dole ka tsallaka.
Gaskiya ne.
Dama mutum ya sha tafi ƙarfin cikinsa.
Na'am.
Ai kuma shi sa nake gaya maka, ko jiya da muke zaune nan nake ce maka, shi rashin gaskiya in dai ka yi shi ba za ka zauna lafiya ba.
Gaskiya ne.
In dai ka yi shi ba za ka zauna lafiya ba.
Gaskiya.
Eh, in ma ka ga kamar sai dai na nesa ya riƙe maka kallon ka samu natsuwa, ai wani hankalinsa kwance, amma kai ka san hankalinka ba kwance yake ba. Eh.
Gaskiya. To ko shi yasa a lokacin da ka karanci bashin amininka, abokinka Alhaji Nuhu, to sai gashi an je wurin alƙali an yi rantsuwa. To kaman na ga kana ta gumi, kace kana jin wani zafi a cikin ƙashinka, wanda wasu ma suna cewa a'a, ya Alhaji Sada ya rantsuwa da Alƙur'ani kuma ba abin da ya faru da shi.
Wato A'a.
Haka wasu ke faɗa.
Ka san abin da na ke ƙoƙarin in nuna ma jama'a a lokacin nan?
Na'am.
Abu ne yanzu wanda ya zama kusan ruwan dare.
Na'am.
Mutum sai ma i rantse saboda sabo da rantsuwar.
Subhanallah.
Wallahi bai san ya rantse ba.
Ikon Allah.
Ya rantse bai san ya rantse ba.
Ikon Allah.
A kan ƙarya sai iga wai bugarwa ce.
Subhanallah.
Bugarwa ce kawai in faɗa dan dai kawai a wuce. To shi sanya lokacin nan da muka yi wannan sin ɗin.
Na'am.
Gashi dai ni bari da karɓa na ce kuɗi da kaɗa nuna. Amma ina ganin kawai in na rantse shi kenan za a wuce, wani wataƙila ta fita ana. To na yi tsammanin abin nasa irin kawai dai kaɗan rantse ne kawai ka wuce haka da sauransu. To amma fa da aka rantsa ai an ji wuya.
Gaskiya ne.
Ya shi ne za ga gumi na ta ketowa, babu natsuwa, kamar ma zararre wannan ya haukace ne. Natsuwar ma dai ta fita daga jiki.
Gaskiya ne. An rasa.
Natsuwar gaba ɗin ta fita daga jiki. So ba za ka yi wannan abun ba, ka ɗauki Ƙur'ani ka sa ka rantse da shi. Sannan kuma ka riƙa sa ran wai za ka samu wai wata natsuwa. Ƙarya ne. Ba zai yiwu ba. Eh.
To da fatan masu irin wannan ɗabi'a, Allah ya sa irin wannan shiri namu ya zama musu darasi.
Amin, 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 amin. Ai daman ka san shi haƙorin dariya da shi ake cizo. Ana yi maka, ana maka yar drama, kana gani kana farin ciki, kana dariya, kana sha'awa.
Gaskiya.
Nan ko ita kuma wannan saƙon shi kuma yana ta kewaye ka. To bi zan ta'ala sai da ka je ka tunkari wata rashin gaskiyar za ka yi, sai ka ji wannan abin da ka gani a wasan kwaikwayon nan ya fito maka, ya bujuro maka a zuciya, sai ka ji kai, sai ka dakata.
Haka ne. Gaskiya ne.
Eh.
Dan daga cikin abin da Alhaji Nuhu yake faɗa, ya ce ka ce ina shaida. To sai babu shaida.
Babu.
Eh. To dama dalili kenan da ya sa.
Babu. Eh, ai kashi shi ne ke maka, ai nan jiya ne ko muke da muke zaune nan gurin nake ce maka wasu lokaci mutane wata ɗauka suke yi, wato rayuwar idan ana maganar lahira, kai wani ko wa'azi yake ji sai ya ɗauka kawai kamar dai wani abu ne yake kallo na fim, ga afto nan ya shiga haɗari, wayyo, ya ji kamar i kai shiga ciki i kamo shi dan koko ije i gaya masa kar ka shiga, akwai bus da bindiga a ciki, hankalinsa ya tashi. Amma idan aka gama kuma sai ya ji ya tafi. To wasu rayuwar ta duniya gaba ɗaya haka suke mata kallo, gani suke kawai abu ne wanda zai zo fi ya wuce. Shine sai ga okay, to dan babu wani a wurin, ai ba wanda ya sani, saboda ka zan iya zuwa in gaya maka ban sani ba.
Dan kuma an kaza ka auke ta kama a rantse, eh na rantse din, sai me? Ka gane? Abin da kusan rayuwar da ake ciki yake na yanzu. To amma fa ka sani, kar ka ga wani ya yi irin wannan kai tunanin ya zauna lafiya. Shi jan jikinsa, shi isan halin da yake ciki, shi da samun natsuwa kuma shi kenan hayata hayata hayata.
Na.
Ai haka rayuwa take.
Gaskiya ne. To me za ka iya cewa akan wannan tasha tamu ta Africa TV 3, irin wannan shirye-shirye masu dogon zango? Wannan shine kashi na uku. To zan iya cewa mu har yanzu masu tasowa ne kuma masu koyo ne. To a matsayinka na wanda ya taso a cikin wannan harkar da yanayin kwarewa, experience da sanin aiki, an shiga kudu, an shiga arewa. To yaya ka ga yanayin tasowar tamu? Shin abubuwan suna tafiya yadda ya kamata ko kuma akwai buƙatar a ba mu shawarwari?
Eh, an yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari kuma an yi ƙoƙari. Dama abu idan ka ce ka fara, kullum perfecting ɗinsa kake, ƙara kyautata yadda abin yake.
Na'am.
Ni na tabbatar ko baka tambaye ni ba, tunda ka ce wannan shine karon ku na uku da kuke yin Ramadan series.
Haka ne.
Na san abin da kuka gani a season 1, da kuka zo season 2 kun gyara.
Haka
Wannan kuka gani a season 2, da kuka zo season 3 kun ƙara enhancing wasu abubuwa, walau a ta ɓangaren actors, walau a ta ɓangaren makwancinsu ko abincinsu ko script ko wani abu makamancin irin wannan. So ita dama rayuwa haka take, kullum murguɗawa take. Shine dynamism na murguɗa, tana tafiya tana tafiya, ana ƙara tabbar ko ana kunan, amma an yi ƙoƙari. An yi ƙoƙari ko babu komai, ɓangaren makwanci, ɓangaren abinci, an yi ƙoƙarin an ga an ɗauke wannan. Haka kuma ta ɓangaren payment ɗin ma an yi ƙoƙari, saboda ainihin ka yi ma abu da mutum ku wanye lafiya, shi ma arziki ne. So kuma na san yau da kullum ana ƙara yi, tunda dai ba kun tsaya ba ne, za ku ƙara ganin wasu abubuwan da kuma kuke ƙara inganta. Alhamdulillah, da yake Allah sa akwai irin ka a ciki masu ƙoƙarin leƙawa me ake a can gurin, irin namu nan, namu ne muke irin a nan, amma can ana yin shi, masu leƙawa su gano don su zo su ga, su comparing notes da nasu da wancan, me za su cire a nasu, me za su ƙara a can. To biznillahi ta'ala wata rana za a kai ga kuma ku ake kwaikwayo ana abun nan. An yi ƙoƙari, alhamdulillah.
Na'am, to Allah ya yi mana jagora.
Amin.
To sai ya zama kusan in ce ban dai sani ba ko mu ne na farko muka fara zuwa da shiri haka na fim ba mata a ciki.
Eh.
To amma ya kake gani a yanayin experience da kake da shi, kana ganin yaya ka ga wannan sigar? Duk da dai ni ina cewa shi labari na fim kamar labari ne na rayuwa. So da abubuwan da suke faruwa a rayuwa shi ake ɗauka. To zan iya yanzu akwai abokina da mun yi primary school tare, mun taso har yau muna tare sama da shekara 25. To kuma ban taɓa ganin iyalin shi ba, ban taɓa ganin mahaifiyar shi ba, amma muna nan da za a yi rubutu akan labarin tun daga haɗuwana da shi a 92 zuwa date, za a yi littattafai volume volume, amma ban taɓa ganin iyalansa ba, ƙanwarsa ko yayyarsa mace ko wani abu. Amma zai kawo min ziyara, zan kai mai ziyara, zan je inda yake aiki, zai zo inda nake aiki. To sai nake ganin kenan ashe ba laifi muka yi ba don mun zaɓi wannan ɓangaren.
A ba wani abun nan ba ne. Ai baka sani ba.
Na'am.
Wato har ma mutum ikalla ya gama bai iya gane cewar wai mace is missing a wannan production din. Saboda me? Saboda ba a ce buƙatar maji haji sallah.
Haka ne.
Saƙo ne kake so a isar maka, an kuma isar maka.
Isar. Na'am.
Saƙon ya je, abin da kake so ka samu, abin da kake so gani ka gani, an isar maka. To kai hankalinka ba ma zai kai ga cewar babu mace a ciki din ba. Wani in ba ka yi maganar ba, wani in ba ka yi maganar ma hankalinsa ba zai kai ba. Ka gane? Ai dama abin da nake gaya maka shi yasa nake cewa ina da jiya zaka ji ina ce maka na yi farin ciki da kuka shigo, ina fatan ire-iren kuma wato taɓan masu abin ta ɓangaren addini su ƙara shigowa cikin harkar saboda a samu a yi mata gyara. Saboda me? Idan har an yi haka ya karɓu, wani ma zai iya shi ma ya karɓu.
Na'am.
Ka gane?
Haka ne.
Ai duk an yi haka din, amma ba mutum ba zai iya gane ba.
Haka ne.
Ba zai iya gane ba. Ni a lokacin ma da muke production din ne, Cikin ma maybe abokanan sana'a ne kaza ka sauransu, idan wani cikin abokanan sana'a ko mace ko wani abu ko mace ko namiji ya kirawo ya ce da Allah an ce kuna location, kuna guri kaza, kuna gari kaza, an ce eh, da Allah wance tana nan, da Allah ita nake kaza kaza, ka samu ta a waya. Sai in ce ma a'a, ai ba ta a ciki, ai ba ma mace ko ɗaya a ciki. Ce a'a, ba mace a ciki. Wani irin ce kuma sirri za ku ce eh.
Sai a yi ta mamaki.
To a wannan lokacin ne, amma a kallu a kallace kai ka kalla ka gane cewar wai ai ba mace ma a ciki, ba ka iya ganiya. Saboda abin da ake so a gaya maka an gaya maka saƙon, an ɗauke hankalinka ta ɓangaren inda za a kai ka saƙonka. Su kaga ina ruwanka da wace ce a ciki, wace ce waye a ciki, waye a ciki.
Gaskiya ne.
Kaga duk ba ruwanka da wannan. Yaro ne, babba ne, waye yayi, kai dai saƙon ya kai.
Haka ne.
Ko da macen a ciki, kai saƙon da ya kai.
Haka ne. Haka ne. Kuma 'yan uwa mata suna tare da mu yanzu, kar su zaci ko laifi suka yi mana yasa ba ma gayyatar su.
Oh, mu ba su mana laifi ba.
A'a, yanayin ne kawai.
Yanzu tuwon sallar nan da na ci, ai ba ni na dafa ba. Ba matan suka dafa mana ba.
Gaskiya ne.
To in ba su dafa mana ba, saboda Allah annabi ma ci.
Yawwa, to kaga kenan.
In ban ci ba na zo nan gurin, zo na zo Africa TV 3 ina taɓa batu, dole sai sun taimaka mana.
Yawwa, to ba ma gaskiya, to kaga ba sai mun yi uzuri ba.
Ai dama haka rayuwa take.
Ni ma hatta wannan karin hular ba dai sai na faɗa ba. To kaga kenan ba ma sai mun ba da uzuri ba.
To kenan in dai yawwa yanzu to shikenan, ai ni ka bani amsa.
Shi kenan.
Wato na kalli hularka na ga ta yi nono, na ce to shi Malam Abba wannan hula ya sa ashe ba kai ka, ashe mace ta yi karin hula, shi isan ya na ga bata gama zama ba.
Zan ce to bari in ba ta dama dai sau ɗaya.
Yawwa.
Amma ba sai ko ba ta yi kyau ba. Duk kar a ganna a sikirin a ganna wani.
A'a, ni dai ban ce komai. A'a. Su ita ta san sirrin da yasa ta yi maka ita ba ta yi kyan ba.
Yauwa, to gaskiya da ina ta ƙoƙarin ko za mu ba da uzuri, to masu kallo duk sun san rayuwar dole dole sai da mata. To don haka ba laifi suka yi ba, ba komai, dalili ne dai kawai dai wani azanci ne.
A kawai dai yawa shi ne nake gaya maka.
Don haka wannan ba wani damuwa ba ne.
Ba ma a gane ya fa in ban da ni kam ni dai gaskiya ba wani taɓa yin maganar cewan ya kaza cikin yan kallo dai ba su yi min wani maganar.
Eh, an faɗa. Na'am.
To ka ko dan kallo target su ne target audience su da su dan su aka kuma ba su yi maganar ba. Ai kaga kuwa Allah na tuba dan kai Malam Abba ka zo nan gurin ka ci tuwon sallah ka ce me ya aka yi ba, ai na wannan da wannan mun aka magana.
Gaskiya ne.
Eh.
To ba mu sani ba, a sauran yanayin fina-finai da irin namu ɗin da kuma saura da ake yi. To akwai wani ɓangare ko wani role da ka fi so in an yi labari a ce ka hau wannan ɓangaren?
Ni a harka ta sana'a ta bani da wani mataki da nake cewa wai dole dole shi nake so in taka.
Na'am.
Harkar nan dai marubuta suke yi su rubuta, idan marubuci ya rubuta shi kuma shi ke karantawa, a karanta, director ya karanta da waye su duba su ga cewar ai ina jin wane shi zai shiga nan gurin, sai a kira shi a yi magana.
Mm. Mm.
Ni kawai abin da nake role duk irin role da ka bani na karance shi, na kalla, na karanta, na ga role ɗin, to kawai karakter nake kallo, nake ƙoƙarin in yi alkafura in faɗa cikinta in zauna saboda saƙon ya je.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Domin idan har ka samu ka shiga karakta, to kashi 50 na saƙonka ya je, sauran ƙarashe ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma duk sunanka, duk shekarun da ka daɗe kana yin acting,
Mm. Na'am.
idan har aka baka karakta ta Malam Abba ka zo ba a ganin Malam Abba a jikinka, Rabi'u Rikada ake gani, saƙonka bai je ba.
Mm.
Amma kana shiga Malam Abba a gane Malam Abban nan ne, to sau an kashi 50 na saƙonka an karɓa, ɗan ƙarashi so ake kawai ka buɗe baki ka ɗan yi magana a ce eh haka ne dama an ana masa.
Mhm. Mm. Eh, zai isa.
Amma in har ba a amshi karakter ba, to saƙon ma ba za a amshe shi ba.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda ka bani da wata karakta zan ce wai a'a ga wani abin da nake so dole dole sai shi an yi min shi sannan zai sa in ce an bani kalar role ɗin.
Mm.
A'a, duk role ɗin da ka bani kawai in dai na karɓa zan yi maka to zan yi maka.
Mm.
Kuma ba zan yi in ci amanar role ɗin ba kowane iri ne.
Na'am.
In ba zan yi ba zan ce maka ba zan yi ba.
Na gane. Mm. To shi yasa kenan da ka hau role ɗin Alhaji Sada kawai sai ka zama ka shiga cikin role ɗin.
Dole ne, dole ne in baka yi haka ɗin ba, in baka yi haka ɗin ba ɗan kallo ba zai yadda ba.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
In ma ba ka yi haka ɗin ba, ai na yi wasu roles kala kala. Yanzu jiya ne ina ji muke zance ko farko kace kaza ka ga in ɗan cikin tabi'u na wasu attitude ya ɗan haɗu da na wani role da nake yi na Baba Ɗan Audu.
Mm. Eh, na Baba Ɗan Audu.
So kaga idan har baka iya shiga role ɗin Sada ka zauna, ɗan kallo ya iya gane wannan Alhaji Sada ne wancan ba, sai ya tsammanin ba duk Baba Ɗan Audu kake yi.
Eh. Eh. Mm. Sai a ɗauka duk ɗaya ne.
To kaga kenan da kamar da nake gaya maka saƙon sai kai ta yi sai ka ce ai Baba Ɗan Audu yayi kaza, ba za a ce Alhaji Sada yayi kaza ba.
Mm. Eh. Eh, gaskiya.
Amma idan an yadda kai ake Alhaji Sadan ake kallo, to Alhaji Sada kake, sauran saƙon kawai nake gaya maka ɗan kana yi Ƙarasawa za ka yi.
Mm. Haka ne. To a cikin yanayin ɗaukan shirin Alhaki an samu, kamar in ce yawo zan ce, a je can a koma can, a je can a koma can. To ko za ka iya tuna wata rana ce da ka koma ɗaki da daddare ka ji ka gaji sosai ko kanka ya ɗau ɗumi saboda mun ja ka da yawa, mun kai ka can an dawo da kai nan? Ko akwai irin ranar da ka ji haka ka ji ka gaji sosai?
Well, akwai su. To amma da ka san nisan kullum cikin irin wannan harka nake.
Eh.
Duk abin da zan gani a wannan location sai ga kamar na taɓa ganin shi. Sai dai kawai dai a lokacin da shi kuma dama production yana da wannan.
Gaskiya an daɗe ana yi.
Sadda ake yin shi sannan kake jin wahalarsa. Ya ta mantsan ka ji ba daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ba daɗi saboda aiki ba shi da daɗi. Amma daga ran da aka fara sa shi sai ka manta da duk wahalar can an sha ta.
Gaskiya ne. Gaskiya.
So akwai irin wannan, an yi su daban-daban, fito kana ina, fito za mu yi kaza kaza, haɗu kaza kaza, yanzu nan yau ka ji ƙarfi lokaci kaza, duka irin wannan wani ka ji ba daɗin duk ba zan iya ce maka precisely ga rana kaza ko da muka ɗauki sin kaza ta amma dai lalle illa an yi su an kuma ji ba musamman eh zan iya tuna wani na jin wannan shi kuma da daddare ne nake jin mun kai wajen ko 12 dare ne nake jin ma na wajen 12 dare muna wani night scene haka da sauransu da sadda na ga su dan magori suka zo daga Kano suka je suka same mu haka da sauransu.
Gaskiya ne. Mm. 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 Eh, haka ne.
To kaga shi ma wannan abu ne wanda zaka tuna.
Ranar da ka kai wa alƙali mota.
Yawwa, eh, so kaga setting ɗin ma shi ma setting tashin hankali ne.
Eh.
Ka san ba abin da ke wahal da abin nan a ce kana da setting, za ka yi setting scene ɗaya nan gurin ba kuma mutum ɗaya ba ne a ciki.
Mm. Mm.
Bayan ka yi setting ɗin wannan scene ɗin ka tashi sai ka gama yin shi, ka kawo wuta, ka kawo waye, ka kawo wa, sai ka gama kaf abu ɗaya za ka yi, sai ka ɗauki awa ɗaya kana setting.
Mm. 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 Haka. Haka ne.
Wataƙila scene ɗin gaba ɗayan an zo ana nuna shi ma ba zai wuce minti 3 ba.
Haka.
Ka ɗauki awa ɗaya kana yin sa.
Mm.
Ka ɗauki awa ɗaya kana setting, ka ɗauki minti 30 kana shooting, ka ji awa ɗaya da rabi. So in a nutshell ma wata wani kana yin awa 2. Amma in an zo sa fim ɗin an gama editing ɗin shi za a kalle shi na minti 3.
Mm. Haka ne.
Kana gama wannan kuma ka sake ɗiba kaya ka raba bai kai nan. Can ma ka je ka duk irin wannan abubuwa.
Mm.
To sai ya fi wahala.
Gaskiya ne.
Ya fi wahala.
Gaskiya ne.
Amma aka ce za a samu scene da ɗan dama a guri guda, kaga shi da ɗan sauƙin tafiya ce za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, an yi kamar scene 5, 10 a guri guda.
Haka. Mm.
To sannan kuma a ce an kwasa, to kaga a lokacin abun nan.
Mm.
Amma mostly gaskiya irin wannan suna sun fi abun nan, eh.
Haka ne. Sun fi wahala kuma an fi gajiya. To wane fata kake wa irin waɗannan fina-finai namu musamman na ce maka wannan shine karo na uku. Shin kuna so a ci gaba da yawaita irin waɗannan fina-finai?
Alhamdulillah, ina jin tun jiya nake faɗin wannan abun, nake cewa ina fata ba ma ku ba.
Mm.
Ai ba ku kaɗai ba ne Islamic channel a ƙasar nan ko kuma da ake gani a duniya.
Mm. Haka ne.
Eh, akwai su ga sanan har ta su Balalau ɗin nan Almanara, Manara, har wancan nan ta Nijar ce ko Sunna TV, da akwai su ga sanan.
Mm. Manara. Sunna TV.
Shi sa nake ce maka ina fatan iri irin ku ku shigo ciki.
Mm. Mm.
Domin sai kun shigo za ku fahimci abin da ake yi.
Gaskiya ne.
Sannan in kuka fahimci abin da ake yi, sannan idan kuka yi magana kuka ce a gyara can, za a gyara.
Mm. Mm.
In ma ba a gyara ba kuna da naku, sai a ga nakun ma ya karɓi wataƙila fiye da namun da muke yi a can gefe guda.
Za a gyara. Mm.
To ka haku harka ce ta dama dan menene aka ce dan tuwon gobe ake wanke ƙwarya.
Mm.
So sai ga cewan kai da kake wancan ɗin da ga yadda ake yin sa, sun ce ka gyaran ka ƙi, to wataƙila in ka ga nasin ya karɓu dole kai ma ka koma ka irin nasu.
Mm. Mm.
Ka gane?
Haka ne.
So ni fata na ku ci gaba da wannan abu. Ni inda in so samu ne ma zan iya ce maka ba wai sai lallai wannan sai shekara shekara ba.
Na'am.
Ya kamata a ce kun ɗora shi kun ci gaba da yi a kowane lokaci kamar yadda ake yi irin weekly abubuwa haka da sauransu.
Mm. Eh, na mako mako.
A season 1 ku yi episode 12 ko haka ko 13, a sake samun lokaci a sake yi ko a haɗa a yi 26 episode ana rubutun da sauransu.
Eh, ko 13. Mm. Mm. Mm.
To a wannan lokaci ne duk wasu abubuwa da kuke so, akwai abubuwan da wani in ka tafi wurin wa'azi ka gaya masa ba zai ba shi bai zuwa ma wurin wa'azin.
Gaskiya. Mm.
Wani bai ma sauraron karatun amma yana sauraron dramas.
Mm. Yana kallo. Mm.
To idan kuka kawo irin wannan abu kuka tsoma su a cikin programs ɗin naku na dramomin irin waɗannan, sai saƙon kuma ikai haka da sauransu.
Mm. Mm.
To duk sai ka ga ana abun nan.
Haka.
Eh, aiki ne ba shi dama aiki ne da irin wannan baya yana da faɗi.
Gaskiya. Mm.
Eh, ko ta ina za ka iya shi. To ni fata na kenan a ce kun ci gaba da yi bayan wannan. Ba sai shekara shekara ta zago ake yi ba.
Gaskiya.
To misali an san kuna yin shi sai kuka ce to shekara ta zo kuma mu in shekara ta zo wannan program ɗin da muke yi shi kuma kullum za a riƙa sawa.
Haka ne. Mm.
Kaga kenan kun ƙara wa daɓan kuma kuba.
Mm.
Dan kallo ya ce ai ka ji abin da muke kallo duk sati sati ɗin nan, yanzu kullum za a riƙa yin sa saboda albarkacin watan Ramadana. Duka irin wannan abun sai ka ga an abun nan.
Gaskiya. To menene burinka a harkar fina-finai? Ina kake so ka je? Kana so ka zama producer ko kuma a'a kana ma yin producing ni ne ban sani ba?
Ina producing tuntuni, kuma dama da yake tsoho na yi aiki a gidan talabijin, kusan duk wani abu da ake yi a harka ta talabijin na yi aiki a gidan rediyo as a producer, na yi shirye-shirye iri-iri, na kuma aiki a gidan talabijin a matsayin producer, shi ma na yi shirye-shirye iri-iri ciki har da drama. Lokacin ma da na yi, ina jin a duk girman Kaduna ba a da hagari, akwai NTA Kaduna, akwai state television, amma na yi aiki a wani private television lokacin tana sabuwar buɗe, DITV, Desmims Independent Television. A lokacin nan babu wasan kwaikwayo da ya riƙe al'umma kamar yadda ka ga labari yana riƙe al'umma, haka ya riƙe shi, haka ya riƙe al'umma. Ni ne producer, ni ne director, ni ne major actor, ni ne nake rubutawa, haka kuma nake a lokacin nan. So duk babu abin da ban yi ba. Kuma a harka ta fina-finai dukkanin abubuwan nan babu wanda ba na yi. Ina producing, ina da wani channel TV na Rikadawa TV, wani ina dan jajjefa abubuwa na a ciki haka da sauransu. So a kullum ala ayi halin dama ita harka ta acting baka cewa ka yi ritaya. Ba aikin gwamnati wanda za a ce in kai shekara kaza za ka bar shi, saboda ita drama tana yi da yaro jariri ma na ciki, mai je mai ciki za ga an yi ga matar wane da ciki. So kaga ana yi da kai shi dan jaririn da yake a ciki, ana yi kuma da an yi ma wani sabuwar haihuwa ya ɗauka, ko kuma an sace jariri, to kaga tana yi da jariri. Ana yi da wani mai rarrafe, ai an yaye ma kaza kaza, ko saboda rashin nono, kaga tana yi da wanda dan yaye, tana yi da matashi, ana kuma yi ga tsoho ka ji tukub tukub wanda ba ma ya iya magana saboda tsufa, gashi nan kwance. Ana yi kun wannan yana makyarkyata. To kaga baka da wani maganan cewa za ka yi ritaya akan abin nan, kullum sai dai ka ƙara inganta abubuwan da kake yi da sauransu. To wannan shine kawai ala ayi hal.
To duba da yanayin lokaci an fara ɗaga mana hannu. To amma dai ina so mu ƙara tunawa.
To amma kafin Kafin ka mai abin nan ya banni dan Allah in tafi yawon sallah, wala gobe zan dawo ba.
Gaskiya ne.
Ya banni ni ma in tafi yawon sallah, jiya ya daure ni a nan gurin, yau ma ya sake zuwa. Ni dai daga yau dan Allah ya banni ni ma in tafi in je in zumunci.
To ba komai, abin da zai faru a gayyato ba rijista naka.
Eh, gaskiya ne, yau ku yi Sai ku taɓo ba rijista.
Ba rijista. Gaskiya ne.
Shi ma ku zo ku ji, shi ma ku zo ku taɓa shi, ai shi ma ya zagaya jiya, ya zagaya yau.
shi ma Eh, gaskiya ne.
To yana da kyau.
To za dai mu ƙara tuna masu kallo sauran shirin Alhaki zai zo musu mako mako bayan sallah. Dan ina gani ma tun daga ranar Alhamis.
Wannan Alhamis mai zuwa?
Tunda mun yi sallah to wannan Alhamis mai zuwa insha Allah.
Wannan Alhamis mai zuwa farsa? Yana da kyau. To Allah ya sa mu dace.
Zai zama duk mako mako insha Allah.
Duk ranar Alhamis sai a riƙa ɗorawa.
Duk ranar Alhamis.
To Allah ya sa mu dace.
Da fatan ko masu kallo za su ci gaba da bibiyar mu.
To masu kallo dai, kamar yadda kuke kallo wannan shiri na Alhaki bai ƙare ba. Kuma alhamdulillah wannan tasha ta ce za ta ci gaba da sa muku shi. Ina jin daga wannan ranar Alhamis din ma kamar yadda suke faɗi. Amma sai dai ba a kullum ba ne, a mako mako. Ina fata za ku ci gaba da kallon wannan shiri na Alhaki, kuma kuna turo da comments, muna jin irin abubuwan da ra'ayinku ko kuma abubuwan da kuke jin gani nan an karkace, nan a tayar, nan a miƙar da su, wani abu makamancin irin wannan. Mu haɗu ta ka wai da jakin kuturu ya biyo tsidau. Malam Abba, Na yi gaba.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai. To Allah mai da aka gida lafiya.
Masha Allah.
Mun gode sosai da wannan ziyara da aka kawo mana tun daga Kaduna.
Amin, Masha Allah.
Kuma gashi yanzu zaka koma. To Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
To a gaida mana kuma da iyali.
Masha Allah.
Muna godiya.
Masha Amin.
Allah ya saka da alkhairi. To masu kallo, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen wannan tasha taku mai albarka daga nan har a gama bukukuwa na sallah. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya karɓi ibadunmu. Ku kasance lafiya.
Amin.
Nauyin haƙƙin mutane na rage nauyin mizani.